أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين ونحمدك اللهم على كل حال. Yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, kamar yadda yan uwa suka sani, a baya mun yi wani ɗan zama na yi tsokaci akan halin da wani ɗan uwa ya kasance wanda ake kira Afakallah. Wannan bawan Allah ya gamu da ƙaddarar da ta kai shi kurkuku, wanda daga bisani kurkuku ɗin, zaman kurkukun bayan ya fito kuma sai ya ja masa wata uƙubar da ta wuce zaman kurkuku. Domin halin da ya shiga a yanzu ya fi zaman kurkuku illa. Shine daga fitowarsa ya ɗaura ɗamarar faɗa da Ahlus sunna, saboda Ahlus sunna ɗin an samu wani mutum guda wanda yake zargin ya yi masa laifi. Kuma laifin wannan mutum guda ɗin sai ya shafawa duk sauran Ahlus sunna. Yanzu sai ya koma ba wannan mutum guda ɗin yake zargi ba, bal inna ma yana zargin da'awar sunnar gaba ɗayanta, inda yake faɗawa Ahlus sunnan maganganu miyagu, yana zargin su da rashin ilimi, da rashin haɗin kai, da rashin sanin ya kamata. To a wancan zaman sai na ankarar da shi cewa bai kamata ba ya yi haka, domin wannan ɗin rashin adalci ne. Saboda mutum ɗaya ya yi maka laifi, sai laifin ya koma wasu miliyoyin jama'a ka rinƙa zargin su, ka rinƙa ɗora musu laifi. A lokaci guda ka koma kana yaban kishiyoyinsu. Abin da ya faru kenan. To daga ƙarshe abin da nake masa gudu ɗin sai yake neman kuwa ya kasance. Domin me ya faru? Sai na ga shaiɗanin yaron nan ɗan Bauchi wanda ake kira Abul Fatih Sani ya kafe hoton Afakallah, yanzu yana yabansa, yana kuma zargin malamin nasa a Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Wannan ɗin bai zama abin mamaki ba, domin shi wannan yaro da nake faɗa, Abul Fatih Sani, a cikin ɗaliban da Ɗahiru Bauchi ya rena, ban ga wanda ya biyo halinsa ba wajen rashin adalci irinsa. Rigima ko ta garin Bauchi ce ko ba ta Bauchi ba ce, kowace irin mas'ala ce a duniyan nan, in dai ta shafi Ahlus sunna, to bai taɓa faɗin kalma mai kyau akan wani Ahlus sunna ba. Ba zan manta ba ƙadiyar da ta faru ta Murja da gwamnatin Kano da Daurawa, sai da ya interfering a ciki, ya koma ya ɗora Daurawa laifi, ya tsinduma shi a cikin tuhuma kace-kace. Daga ƙarshe wannan 'yar iska Murja da gwamnatin Kano ya wanke su a matsayin shi Daurawa shine mara gaskiya, ba kuma komai ba ne ba, bambancin aƙida. Yanzu Daurawa tunda Ahlus sunna ne, babu wani abu da zai yi a duniya ya burge wannan mutum. Wannan ɗabi'arsa ce, wannan halinsa ne, wannan ne ya sa ma ni duk mutumin da na ga wannan mutumin ya yabe shi, to ina sa masa question mark. Akwai ayar tambaya akan aƙidarsa, akwai ayar tambaya akan imaninsa, kowane ne. In dai wannan yaron ya yabe ka, to ka sani kuma abin da zai biyo ma baya daga wajen Allah sai dai zargi. Dan bai taɓa yaban mutum dan gaskiyarsa ba, bai taɓa yaban mutum dan ijtihadinsa ba, bai taɓa yaban mutum domin tsayawarsa akan maganar manzon Allah ba, sai dai ya yabe ka domin yau ka saki gaskiya ka kama shiririta. Don haka matakin farko, Afakallah, ina jajanta maka, yau Abul Fatahi Sani Attijani ne ya koma yake yabanka. Ka taka a hankali, ka samu zamiya. Wallahi kar ka kalli Dr. Idris Abdulaziz, ka koma ka kalli aƙida kamar tukunna yanzu. Tunda yanzu sunnonin manzon Allah kake faɗa da su, 'yan bid'a kake karewa, kake yabo. Ban ce ka yabe su ba tunda sun fito da kai daga kurkuku. To amma me ya jawo tuhumar Su ahlus sunna da su ita kanta sunna ɗin. Allah kiyaye. Abu na biyu, an fara yaɗawa a kafafen yaɗa labari cewa ka koma gidan Ɗahir Bauchi. To, abin da zan ce, in dai daman da'awarka ba dan Allah kake yi ba, to gaskiya ka koma can ɗin, can ne ya dace da kai. Idan dai ka san neman shuhura ko neman abun duniya ko san a sani, ko kuma a ci gaba da tara maka dukiya ba kai komai ba, ko kuma ka ci gaba da ɗaga hanci kana faɗa na ba gaira ba dalili, in dai wannan ne dalilin da ya sa kake da'awa, to gaskiya ka koma gidan Ɗahir Bauchi, shi ya fi dacewa da kai. Nan ne aka tara 'yan son zuciya, nan ne aka tara marasa ikhlasi, nan ne ake yin abu ba tare da la'akari da tushensa daga manzon Allah ko daga Allah ba. Nan ya fi dacewa da kai. Amma ina tunatar da kai, in dai dan Allah kake da'awa, sakamakonta kake so ka girba a ranar lahira. Kana so ka tashi a cikin jama'ar da suka yi wa addinin musulunci hidima, irin hidimar da Allah zai karɓa, to inda kake sansanawa ba gurinka ba ne. Ya kamata ka san me kake. Kuma ka san cewa wannan abin da aka yi maka na fitowa daga kurkuku, in ma an fito da kai ɗin, ba fa magana ce ta an maka wannan domin Allah, domin shaksiyarka ta kai a yi maka ba, bal inna ma wata siyasa ce aka ƙulla maka domin a yi wasa da aƙidarka, a yi wasa da imaninka. Wannan kenan. Abu na gaba da zan tambaye ka, ko abin da zan ankarar da kai akai shine, su mutanen biɗa, wa ala ra'asihim shi kansa Ɗahir Bauchi da kake magana. Ita fa sunna da ahlus sunna ba su da maƙiyi a ƙasar nan kaf da ya wuce wannan tsohon. Kun gani? Wannan tsohon zai mutu da baƙin cikin ahlus sunna. Yana ba da gudunmuwar yadda zai rushe da'awar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gani? Wannan tsohon ba taɓa samun mutum kaman shi ba wanda ya shekarunsa bai daina rigima da bata shafe shi ba, bai daina rigima da sunna ba irinsa. Alwala, in ka ce Ɗahir Bauchi maka bayani akan alwala, bai isa ya bayanin minti 5 ba. Ban taɓa jin wani wa'azinsa ba wanda ya wuce minti 5 yana baiwa mutane ilimi ba tare da ya soki izala ba a ciki, ba tare da ya soki sunna ba a ciki. Yau shine ka koma gindinsa kake ganin cewa ya fi maka akan wane. To gaskiya ni ina ankarar da kai cewa ka kalli da'awar da ka taso akai kake tafiya akai, ita ce da'awar sunna. Sunnar da zaka duba, ba wane ba. Yau ka koma gurin maƙiyinka kana ganin yau shine masoyinka saboda an yi maka wani abu, wata 'yar walƙiya ta lokaci guda. Afakallah, irin yadda na san kowane irin ahlus sunna, in dai mutum ahlus sunna ne, yake kallon biɗa ya tsane ta, yake yaƙi wajen rusa ta. Yau duk shekarun da kai ana rusa biɗa da kai, yau kuma ka dawo za ka rinƙa miƙa tubalin da za a gina ta. Gaskiya ya cancanci a jajanta maka. Yau da kanka ne aka kama mushe da kai aka je bayan gari aka jefar. Don me? Don ba shi da amfani. Sai da aka kwana 2 da jefarwa ko 3 ya fara wari. Yau kuma sai ka dawo kan wannan mushen kake so ka ci. Wannan shine kwatankwacinka. Da kai aka yi kama kama ake rusa biɗa, ake kawo ƙarshenta. Yau kuma da kai aka yi kama kama za a dawo da ita cikin al'umma a ci. Kai, Afakallah ya ce ka cancanci a jajanta maka. Afakallah, faɗa da sunna wanda suka yi shi ma tun da aka fara duniyan nan har zuwa yau ba su yi riba ba. Wallahi ba su yi riba ba. Don haka kai kuma yau ka zo za ka fara ta a makare, sai da duniyar ta cika da sunna. Yau kuma kai za ka kama yaƙi da sunna. Don wallahi yaƙi da sunna ka kama. Ban sani ba ko ka ankara da hakan ko baka ankara ba. Kar faɗa da Dr. Idris Abdul Aziz ya ja maka faɗa da sunna. Dr. Idris Abdul Aziz ba fa shi ba ne sunna. Afakallah, dan Allah ka gane abin da nake nufi a nan. Ba fa Dr. Idris ba ne sunna.
Kai kuma Dr. Idris ne ya maka laifi. Dr. Idris Abdulaziz guda ne daga cikin ahalus sunna. Zai iya mutuwa yau ko gobe. In ya mutu, haka za a ci gaba da wannan da'awar, haka za a ci gaba da yin abin da ya kamata a yi. Kai kuma laifinsa shi kaɗai ya ja maka ka kama faɗa da ahlus sunnan gaba ɗayansu. Yanzu fa kana cikin wani hali, yan bida'a sun fara maka bara ba, sun fara jawo hankalinka. Abul Fatahi ya kafe hotonka yana yabanka. Sauran yan bida'a duk sun kama goyon bayanka, domin daman shi Idris Abdulaziz abokin yaƙi ne. Ba wani ɗan bida'a da yake ɗaga makafa kowai. Saboda me? Saboda akan sunna yake tafiya, akan tauhidi. Shi kuma ɗan bida'a ba wanda ya tsana irin mai tafiya akan tauhidi, akan abauta Allah shi kadai. Saboda haka ina ji maka tsoron shiga shiririta. Amma kuma wannan yana faruwa fa ga duk wanda yake daman ya ɗauko wata da'awa ne dan neman suna. Idan ya ga wata matsala wajen neman sunan, neman duniya, in ya ga matsala wajen neman duniyan, neman burgewa, in ya ga matsala wajen neman burgewar, yana iya jefar da ƙwallon mangwaro ya huta da kuda, domin daman ba dan Allah yake ba, ya sauke aikin. Amma idan dan Allah kake yi, wallahi ba zai yiwu ba dan mutum ɗaya ya ɓata maka rai ka fasa abin da kake na da'awar sunna. Ban ce dole ka koma kai mu'amala da shi ba. Kuma a wancan zaman na faɗa, na ce kuma har yanzu ni ban yi hukunci akan da kai da shi waye mai gaskiya ba. Amma ni abin da nake ce maka shine ka kalli me kake faɗa, ka kalli da suwa ka fara rigima a yanzu. Ba kai ba. Uban tafiya gaba ɗaya, babban jakada Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yayin da ya bar duniya, menene abin da Sayyidina Abubakar ya faɗa wa al'ummar duniya na wannan lokacin? Ya ce da su: ayyuhan nas, ya ku mutane, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammad qad mata. Wanda duk yake yin addini dan shi a gurinsa Annabi Muhammad yake bautawa, to Annabi Muhammad ya bar duniya. Amma wa man kana ya'budullaha, wanda ya kasance yana bauta ne zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, fa inna Allah hayyul la yamut. Haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki rayayye ne, ba zai mutu ba. To abin da nake son ce a fa kalla a nan gurin, in kana yin addinin ka da awarka ta sunna daman dan Dr. Idris Abdulaziz, to gaskiya ka bashi ka koma gidan Ɗahir Bauchi. In dai daman dan shi kake yi, to yanzu ya maka abin da za ka bar ƙarƙashinsa, ka bar gindinsa, ka bar harka da shi. In kuwa dan Allah kake yin da'awa, to dan mutum ɗaya ya ɓata maka rai babu dalilin da zai sa ka bar da'awar. Amma in dan shi kake yi, to gaskiyar lamari wanda zai baka sakamako kun ɓata. Wanda kake yi dan shi kun ɓata, wanda kake yi dan shi ya ɓata maka rai. Amma in dai da'awar dan Allah kake yi, sunnar manzon Allah ka san muhimmancinta, ka bar bid'a ne dan tsantsaminta, dan bata dace da addini ba, to ban ga dalilin da yasa yanzu ka koma kana yaban bid'ar ba, ka dawo kana zargin sunna saboda mutum ɗaya ya maka laifi. Abakalla abu sannu. Ina jajanta maka Abakalla halin da ka samu kanka a ciki, amma ine maka nasiha, matakin farko jan hankalinka ya kamata a yi, ka koma ka gane da wa kake faɗa ma tukunna. Sannan waɗanda ka koma gurinsu, kai a gurinka akwai wani abin sha'awa a gurinsu? Wallahi babu shi, wallahi babu shi, wallahi babu shi. Ba za ka gaya mana wace ce ɗariƙa ba. Mun yi ta shekaru da babu iyaka, inda haɗin kai a ciki mun sani, in babu mun sani. Akwai wata kyautatawa, bawa za ka zama ma, bawa za ka zama, wallahi bawa za ka zama. Duk wannan mambari da kake hawa, kana huɗuba, kana kaza, kana kaza, almajiranka sun kewaye ka suna kabbara. Yau inda ka koma baka fi ƙarfin ɗan ɗaukar takalmi ba wallahi. Inda ka koma ɗin baka fi ƙarfin ɗan ɗaukar takalmi ba. Baka fi ƙarfin a baka rawani a ce ka wanke, ka je ka wanke ka goge ka kawo ba. In an maka wata girmamawa sai dai a yi maka dan yaudara, dan ɗaukar hankali, amma ba dan an san muhimmancin ka ba. Ya kamata ka koma ka tambayi kanka can gurin Hakikanin me ya faru, ka tsaya kai nazari akai. Amma zai zama rainin wayo, zai zama abin mamaki. Kai da yau faɗa kake da malaminka ba, wai kuma ka iya buɗe baki wai ka ce da waɗansu mutane wai ba su da ladabi. Kai ladabi ne ya jawo maka faɗa da malaminka? Ladabi ne ya jawo maka faɗa da malaminka? Subhanallah. Daga ƙarshe ina maka addu'a. Ya Allah, ga bawanka nan Afakallahu yana neman ya saki sunna ya tafi bulayi. Allah ka taimake shi ka dawo da shi. Ya Allah, wannan bawa naka idan tun asalin da awarsa daman ba ikhlasi, Allah kai ka fi kowa sani, Allah kimsa ikhlasi a cikin zuciyarsa. Ya Allah, wannan bawan Allah idan mai shiryawa ne, Allah muna roƙonka, Allah ka shiryar da shi, ka ganar da shi sunna ba a bar faɗa ba ce ba. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka nuna masa inda alkhairi yake da wuri domin ya gane shi, domin inda za shi ɗin babu alkhairi a gurin wallahi. Wannan ita ce nasiha ta da jan hankali na da jajantawa zuwa ga Abul Fatahi, zuwa ga Afakallah. Allah ina roƙonka ka ganar da shi tsohon nan, ka kuma ganar da shi siyasar da ya sa aka yi masa haka. Ba zancen kyautatawa ba ne, zancen a kawo rigima ne tsakaninsu, zancen a kawo ruɗu ne. Allah ka datar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.